Ana yin baran-baran da mai saɓan Allah, ba a tarayya da shi. Me ya ma abin da Abdurrahman al-Akhdari ya ce? Wala yahillu lahu, bai halatta ba a gare shi, ko menene ne? Suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu, ba halatta gare shi, ba halatta ga musulmi suhbatu fasiqin, yayi abokantaka da fasiki, wala mujalasatuhu, ko ya zauna tare da shi, illa lidarurati, sai dai lalura ne, ko ba ka ne ba? Kenan fasiki ko mai sabo, almujahir yuhjar, ana masa hajar, ana ƙaurace masa ne, kama fa'alan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wal muslimuna bis salasati allazina kullifu. Hadisin Ka'abu mun karanta a Riyadus Salihin farko farkon karatunmu shekaru da dama da suka wuce. Kamar yadda annabi da sauran musulmi suka ƙaurace wa Ka'ab ibn Malik da sauran mutanen nan guda biyu waɗanda da gangar suka ƙi bin umarnin annabi, suka ƙi zuwa yaƙi, ko ba ka ba ne? To ashe kenan idan mala'ika, a mala'ikan ma Jibrilu zai mata sallama, yana nuna darajanta da falalanta. Idan wani yana gaba da ita, yana nuna kashin da yake gindinsa. Alaisa kazalika? Sannan abu na biyu da hadisin ke gaya mana shine bayanu kaifiyati raddi salami, bayanu kaifiyati raddi assalam, bayani akan yadda ake mayar da sallama. Wa ana Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana idza takallama bi kalimatin a'adaha salasan hatta tufhama anhu, wa idza ata ala qaumin fa sallama alaihim sallama alaihim salasan. Rawahu al-Bukhari. Wa hadha mahmulun ala ma idza kana al-jam'u kathir. Anas, Allah ƙara ma Anas yadda, ya ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza takallama bi kalimatin, idan yayi magana, ya faɗi wata magana guda, a adaha salasan, sai ya maimaita maganan sau uku, hatta tufhama minhu anhu, har sai an fahimci abin da yake nufi. Haka nan idan ya zo wurin jama'a ya yi sallama, sai maimaita sallaman sau uku. Imam Bukhari ya ruwaito shi. Wannan yana magana ne akan idan mutane suna da yawa, ka zo cikin cunkoson jama'a, sai ka yi magana, sai ka maimaita, sai ka maimaita. Haka annabi yake yi saboda kowa ya gane, kowa ya fahimta. Jama'a muna fahimta? Kowa ya gane, kowa ya fahimta. Allah ya dace da mu. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi, sannan ya karantar da wasu abubuwa guda huɗu kamar haka. Na ɗaya, bayanu husni khuluqihi sallallahu alaihi wasallam wa mazidu shafaqatihi wa rahmatihi bil ibad. Hadisin ya gwada mana kyakkyawan hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙari akan yadda yake tausaya ma al'umma. Idan ya zo cikin jama'a ya ce assalamu alaikum, ko wala Allah wani bai ji ba, wala Allah wani abu ya ɗauke shi, sai ya sake. Wani kuma wanda ya ji kaga ya amsa, ya samu lada, sai ya sake faɗa saboda yana son wani ma ya sake ji ya ƙara samun lada. Wanda ya ji ya sake maimaitawa, ya sake samun lada, ya sake maimaitawa, haka haka haka. Shi kullum yana son a dinga ma wa mutane rekodin ɗin lada a littafin ayyukansu. Abu na biyu, al-iqtisaru ala salasi ish'arun bi anna maratibal fahmi kazalika a'la wa awsat wa adna, wa man lam yafham min salasin asrun alaihi an yafhama bi akthar. Taƙaituwa akan so ukun nan wanuniya ce da take gwada cewa maratib na fahimta, daraja daraja, level level na iya na fahimtar kwakwalwan ɗan adam ya karkasu kashi uku. Akwai wanda Allah ya bashi kaifin basira da ƙwaƙwalwa, ana faɗan abu ya gane ya cafke. Akwai kuma wani ƙasa yake da shi, tsaka-tsaki ne. Akwai wani kuma can ƙasa yake.
Kenan maratib ɗin guda uku ne. Ƙwaƙwalwan wane ko mutafawwiq ne, akwai kuma wani ƙasa yake da haka, akwai kuma wani ƙasa yake sosai. Sai ka yi, ka nanata, ka sake nanatawa, ka nanata kafin ya gane. Da ya shi yasa ake koyarwa kala-kala. Idan ka faɗa sai ka maimaita, sai ka sake maimaitawa. Wani a faɗan farko ya gane, wani sai ka zo na biyu, wani sai ka zo na uku kafin ya gane. Wanda ka faɗa, ka sake faɗa, ka sake faɗa, bai gane ba, wala Allah in kai ta faɗa ma bare gane ba, ko ba haka ba? Yawwa, mala ya ce bitikrar ko ya ta'allamu al-himar. Maimaitawa, repetition, da maimaitawa yakan sa jaki ma ya iya koyan karatu. Wala Allah shine yasa in kuka lura masu rediyo idan suna son ku ɗauki abu, sai a yi shekara ɗaya ana kan sanarwa, ana kan maimaitawa. Repetition ƙarfinsa, in ji malaman psychology, sun ce yakan sa abin da ba ka so ma in ana yawan maimaita shi ka koma ka ji kana son shi. Shi yasa illan da Bature yake mana, sai ya yi kafafen rediyonsa, sai ya ɗauki ma'aikata, ya biya kuɗi a aljihunsa, ya sayi kayan watsa labaran a kuɗinsa, ana faɗa maka labarai. Shi buƙatansa, Ingila da ta yi rediyo BBC, America da ta yi VOA, Jamus da ta yi Deutsche Welle, menene rediyon Jamus, kuna tsammanin ta yi ne kawai saboda in abu ya faru a duniya labaran duniya ta faɗa maka? A haka za ta saya rediyon, ta ɗauki yaranku, ta biya kuɗi, ta ba su kuɗi duka, saboda kawai in ka tashi da safe ka kama ka ji labarai. Ba za ka yi tunanin nata riban ba. Ribanta shine ta yi tallan aƙidanta ko da fahimtanta da al'amarinta, ta yi propagandanta, duk abin da take son ka karɓa ta sa ka karɓa. In ta ƙirƙiro condom, tana son in an inga AIDS nan, ita tana son a lalace a dinga yin zina. To yanzu kuma ga wani ciwo sunan shi ƙanjamau ya fito. Idan ana zina za a kamu da ƙanjamau, to ya za ta yi? Sai ta ƙirƙiro condom saboda kada yara su ji tsoron zina su fasa. In suka fasa yin zina ta yi asara. Ita buƙatanta a yi ta yin.